Amira, ina mai tunatar da ke cewa ni faɗan zaki ne, kuma kowa ya faɗa da zaki ya duba jikinsa Amira. Ni ne Amar ɗan gidan Alhaji Abbas mai gonar kuɗi.
A kullum foundation su babu kuɗi a cikinsa, sai kyautatawa da kuma jin ƙai. Me yasa Ammar ka kasa gane haka?
Cikin abun da kika zayyana, me na rage ki da shi? Me na rage ki da shi?
Ammar, masoyi ya fi gaban duk abin da ka lissafa. Masoyi yana buƙatar kulawa, kyautatawa da kuma yabawa. Shin me yasa Ammar ba za ka min ɗaya daga cikinsu ba? Ban cancanta ba ne?
A gaskiya ba zan tsaya in ɓata lokaci wajen miki kalaman soyayya ba Amira. Ke ba basarakiya ba ce. Ba ko mai kuɗi ba, ba mai mulki ba. Wannan ya rage naki, ni kin ga tafiyata.
Ammar! Ammar! Ammar!
Na damu da kai, na damu da kai, na damu da kai, ka damu da ni. So ya kama ni ban zato ba.
Ƙawata, wallahi ina da wata damuwa, amma ban sani ba ko za ki iya taimako na akan ta.
Wace irin damuwa kuma ƙawata? Bayan kin san yanzu karatun exam muke yi.
Na sani ƙawata, amma ina da buƙatar in kawar da wannan damuwar ba don komai ba sai don na rusa kwalbar da aka ajiye ruɗani a cikinta.
Ban gane me kike nufi ba.
Maganar sirri ba ta wuce mai shi ba.
Ni fa a gani na idan magani ya gagara shawuwa zub da shi yafi amfani.
Na sani ƙawata, ba zan iya ba wallahi. Ba zan iya ba Suhaima.
Ban gane ba za ki iya ba, mahaifinki ne shi?
A'a ƙawata, amma kuma ya zama rayuwata ai. Amma ya zama jini na da tsokata. Dan ni ce gangar jikinsa.
Ai ko gaskiya ba za ki rabu da wahala ba har abada. Amma yana da fariya, yana da gadaran shi dan mai kuɗi ne, amma kuma ba zai iya baki ko naira ba. Ni da kin gana wa saurayin ya shiga ƙungiyar masu kishin aljihunsu, ma'ana maza marowata.
Ya kuɗin ba ba ne ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah kai haƙuri, mun manta da kuɗi a gida.
Kun manta me? Dan Allah ya za ku ban kuɗi kuma da Allah.
Dan Allah kai haƙuri, dan Allah mun manta da shi a gida.
Dan Allah ya za ki ban kuɗi kuma da Allah, za ki ce min kin manta.
Dan Allah kai haƙuri.
Ni ba na aikin Allah da Allah. Aikin Allah nake ne. Za ku ban Allah ka ku da Allah. Ya ku ban da Allah.
Ka kama. Ta ya za a yi kana Kana rigima da mata.
Za ka iya biya ne?
Menene
matsalar da za su ba za su yi aikin Allah, aikin Allah nake ne.
Mun makara dan Allah, ba Allah.
Eh ya kai nawa ne kuɗi?
1000 ne. Za ka nuna jarumta. Ya muku aikin Allah nake. Ni ba na aikin Allah ne.
Ka kula.
Aikin Allah ne da masallaci mana.
Ka kula. Kai ba musulmi ne kana cewa ba ka.
Ni ko na san ni musulmi ne. Za su na aikin Allah. Sun ce ka zo ce ba musulmi
Ba komai, ba komai.
A cikin zuciya tabbas na damu da ke.
Dan Allah kuma rai. Allah kuma rai.
Wannan fa me kawo min ciran.
Wallahi ba.
Oga, wannan ɗawon wai ya ce wai baya aikin Allah.
Dan Allah ya rai.
Cewa kai
Dan Allah ya billahi la sun zo su na mu.
Ko mu da muke yin iska ma a nan muna aikin Allah, don haka an kawo ka inda za ka yi.
Dan Allah ya rai oga.
Wannan
Allah da Allah da Allah. Dan Allah ya
Sai na ce siya. Da farko ma kun san bana aikin banza ko?
Dan Allah ku ya dan Allah ku ya Mata na biyu. Mata na biyu, yara na bakwai, dan Allah ku taimaka. Dan Allah oga. Wallahi iyaye da suka dogara, dan Allah ya guri oga. Dan Allah ya guri oga. Dan Allah ku ya guri. Wannan kuɗi marasa ne oga. Dan Allah ku ya guri.
Jiruwa.
Idan ma ka samu ba ƙwace mashin ɗin ba.
Ya guri da Allah, dan Allah ya guri.
Siya siya siya.
Yau ni da ruwan jikinka ma zan dafa ka.
Da Allah ya biya ku oga.
Ka yi min sallan kwaɗo ƙwaya 200.
Wallahi ban iya ba oga.
In ka gama.
Za ka yi ne ko ya
Zan yi, zan yi, zan yi, wallahi zan yi, wallahi zan yi.
Je, je.
Wallahi zan yi.
Je mana. Je.
Je mana kai.
Ƙyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi.
Allah ya isa.
To mun gode sosai. Kamar dai yadda take nan ne gidanmu, gidan uncle ɗina ne.
Okay.
Amma baya zama a Najeriya, businessman ne, yana business tsakanin Cameroon da Najeriya, kaga muna kusa da su.
Okay.
Shi yasa. To mu muna makaranta ne, shine aka buɗe mana gida muna karatu kafin su dawo.
Wa wannan mai kyau ne wannan, za su okay. To ba komai.
To mun gode.
Sai mun haɗu ko? Yawa, mun gode. Amma ki ji mana. Wala ɗan bayi number.
Okay. 090.
La, wasu bakin ga mai keke NAPEP ɗin nan naku.
Ina yake mara mutunci? In ci masa mutunci.
Ni dai wasa nake miki mai ɗaukar.
Ai wallahi ido na idon mai keke NAPEP na sai na ci masa mutunci.
Ya haƙuri Basma. Ai ba komai, komai ya riga da ya wuce. Tunda dai ya fanshe mu ko?
Allah ne ya cece ku ba Salim ba. Tunda mun gama cin abincin, ai ya kamata mu tashi mu je ko?
To shikenan.
Me wannan?
Barka da rana masu.
Aikin banza. Ana son irin wannan shashanci ne ai. Yi haka. Ba na son irin wannan abu. Ba na so.
Kar fa ka manta da cewa a koda yaushe zuciya tana son mai kyautata mata. Bai kamata a ce ka mai da su ƙiyayya ba, dan tana son ka bai kamata ka mata wulaƙanci ba.
Kai a suwaye kare da gudun layya. Dakata. Ka ga inda ake.
Kaga soyayyen gaskiya wanda yake son ka da gaskiya kenan, ba irin soyayyar ka ta ba da wahala ba.
Samun madubin da ruhinka zai zauna a jiki daidai ba abu ne mai sauƙi ba, abu ne mai wahala. Barka da ranar masoya.
So ajali.
Daga yau muna tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan ƙauyen namu. Ba ma son wani tashin hankali.
Ajali ba sauƙi in yar tsaka loko cikin ɗaki.
Haba Salim, kuma ai masoya ne masu matsanancin son juna. Aisha.
To kar ki sake in ƙara ganin ki da wannan yaron.
Hakom na tabbata takobin da ka sa ba zai taɓa fita daga zan ba.
Na san burin kaza takalminta, to an zo gaɓar gurin, takalminta zai bar kafar ta zomo.
Duk kwaɗayin ƙuda, ƙaryar shi ya ɗau mushen giwa.
Zan bi ki kamar yadda kare yake bin mai shi.
Tabbas na ga alamar hankalinka baya tattare da kai, ko kuma in ce baya jikinka. Domin idan ba haka ba, ta yaya kake tunanin za ka yi wa dutse magana har ya baka amsa?
A garin nan wai akwai ma wanda yake son ɗan Tanko?
Wanda kuke gani a banza kuke ganin shi a ɗan iska. To shi ma dole yana da wanda suke son shi.
Ba riba, sai dai asara.
Babu abun burgewa ga wanda ke maimaita kirari bayan kirari.
Ai abin da ina ido ɗaya ya hanka, in mai iya biya hanke sa ya sha bambam.
To nan mu gidan malamai ne.
Kai Salim, ina wannan wautaccen ɗin neman yake?
Ya tafi koyo sallama.
Kai ka manta cewa a gaban sarki ɗan Tanko kake?
Ba ni da lokacin da zan iya baku lokaci.
Kamal, ina jin faɗuwar gaba don Allah kamar wani abu zai faru.
Tabbas wani abu zai faru yanzu yanzun nan.
Ina so ka sani, tuni ma'abota kimiyya sun riga sun tantance tsakanin ruwan da yake zuba daga
Kai da wannan mummunan kaddara. Tabbas maganar ɗan Tanko da yake cewa so zai iya zama ajalin mutum. Don Allah ina roƙon ki. Ina so ki ɓoye wannan sirri kamar yadda ƙasa take ɓoye gawa Aisha. Kar ki sake ki faɗa a gida Aisha. Taimake ni.
Ra'ayul ain a ga ƴarka Aisha da wancan wautaccen Kamal yana tirsasa ta ya mata fyaɗe.
Ya mata?
Ƙwarai kuwa.
Allah ku taimaka. Kar ku faɗi ma kowa, kar ku bari kowa ya ji a wannan ƙauyen.
So ajali.